To yanzu ba dawo ba abin da ya faru Kano tsakanin Kwankwaso da Abba. Abba ya yi butulci? A Abba bai butulci ba. Siyasa, kusan siyasa haka ta gada. Sannan tun da siyasa ba addini ba ce, NNPP gaba ɗaya jiha guda gare ta, ita Kano, ita a Kano. Kuma ko Kano ina tabbata muku zaɓen 2023 ba NNPP ta ci zaɓe ba, APC ta ci zaɓe. Ƙuri'un jabo an ka yi amfani da su an ka taimaka ma NNPP. Ƙuri'un jabo, ai da an ka zo kotu, da an ka fitar da ƙuri'un, sai APC ta zanga ba, shi yasa ai kotu ta ce ba APC. An ka ce Court of Appeal, tribunal ta farko kenan, da an ka ce Court of Appeal, Court of Appeal ta tabbatar da abin da a tribunal ta yi. An ka tashi an ka tafi Supreme Court, to sai an ka yi rashin sa'a. Akwai wata yarjejeniya da an kai, akwai wani kwamiti na dattijai na Najeriya. To sai sun ka dibi irin hayaniyar da ake yi in an ka zo zaɓe. Muna tare? Shi ga kwata-kwata na can sama duka. To in an ka ce a yi shari'a, shi ko minti guda bai bisa kujera ta yi. Saboda takardu na duk na jabu ne. Kuma gara ka yi magudin zaɓe ka zo da ƙuri'un jabu bisa ka zo takardun jabu ga kotu ga harkar zaɓe. To duk takardu na jabu ne. Ya ce ya yi makarantar sakandare. 1970 ya gama makarantar nan, ko da an ka zo an ka bincika makarantar 74 an ka buɗe ta. Kaga shekara 4 da gama sannan an ka buɗe makarantar, shi ɗaya ya yi kar. Sannan ƴan uwa ne sun ce don Allah mutum guda ba biyu ba, mutum guda abokin karatun ka saka ba da shekara 2 aka yi sakandare ba, don Allah babu sunan mutum guda ko wanda ya mutu wanda ko ka zanna ga kujerar ka ga tashi aji guda sakandare, har yau bai faɗi ba. Kaji ɗaya, don haka an samu matsala ko ba a samu ba? Na biyu, lokacin da ya zo gwamna sai ya kawo takardar cewa digiri ya na accounting. Amma da ya zo takarar shugaban ƙasa kuma sai digiri ya rikide ya koma hawainiya, sai ya ce digiri ne na economics. To ka san 'yan siyasa da ɗaukan marai. 'Yan adawa ta yi dama masu kuɗi ne, daɗa makarantar da ya ce ya yi digirin sun ka shiga jirgi har makarantar nan sun ka te sun ka yi photocopy takardu ku nan ba su sa Allah su ba su taɓa ganin waɗannan takardu ba, su nan bashe su ba. To ku rubuta mana a mai koma Najeriya yana can ya yi presenting ya ce makarantar ku yayi makarantar ta rubuta takardar cewa waɗanda takardu ba suna bashe su ba. Sannan wannan suna nashi su da bakin sanda an ka buɗe makarantar zuwa babu ɗalibi mai wannan suna da ya karatu makarantar. Akwai zaɓe ko ya rushe? To sai dattijai la'akari da yanzu in an ka ce a zaɓi a soke zaɓuɓɓukan masu irin waɗannan kujeri, irin fitintunnun da aka yi da kashe-kashen da aka yi da kuɗin da ake kashewa da sauransu, sai sun ka roƙa don Allah, and the worst has happened. Wannan an riga an yi, a batta haka nan don Allah, kowa kowa a bashi bisa kujera ta yi. To kaji abin da ya tabbatar ma NNPP kujerar gwamnati ta Kano. Amma in ba haka ba su sun san ba su zaɓe ba. Ɗai kenan tun 2023 kenan. To yanzu ina tambayar ka don Allah, wanne hope aga NNPP 2027 su kawo jihar Kano? Babu wani hope. To shi Abba sai ya kire mai gida, mai gida mu bi mutanen ga. Ka dai ga kowa suna nan ba wai don ana son su ba, amma don mu tsira da mutuncin mu. Sai ya ce a'a, shi bai yarda ba. Kuma saboda buƙata ta ya faɗi buƙata sai an yi mai kaza, sai an yi mai kaza. Wanda aka jiha guda cikin 36 kasa wata ma ana ce mai dan siyasa. Dan siyasa gari guda. To sai ya nuna izza tun da ya ga ana da datai. To da babu gara kaɗan an kai ta lallaba ta, an kai ta lallaba ta, ce a ya ce ni kan bayyana a yi wa kunya ta addani, don haka ni kan na bi su. Ba addini ba ne. Yanzu mu da ka addini, yanzu in ana yankan jikina ina cewa na ba aikin gada nika yi saboda addini ne ba a bari. Amma siyasar banza, siyasar yahudu, kaga tsaya girman ka ya faɗi akan aikin banza. Don haka ni ban ga laifin Abba ba, laifin baba ne na gani. Inda ɗan siyasa ƙwarai ne ma sai ya ce dibo Abba, kai yaro kake yanzu ka taso, ni na riga na gama siyasa, na yi ma izini ta duk inda za ka na, shikenan, amma ni ba zan koma can ba. Kaga ai ya bisa ga hakan gada ya ce wai ya ci amana ta, ya ga butulci. Sannan butulci sabon al'amari ne ga siyasa.
Wai ɗan siyasa abba butulu ba? Faɗa min ɗan siyasa guda Najeriya da ba butulu ba. Ai da yana cikin rukunin siyasa butulci da munafunci. Duk wanda ya yarda a kira shi ɗan siyasa, to munafikin Allah ne. Yan siyasa, rukunan, na faɗi rukunan siyasa tun shekaru baya ko? Nice adadin rukunan musulunci su aga siyasa. Rukuni nawa an rukun aga musulunci? Guda biyar, to su an rukunan siyasa. Na farko, ƙarya. Na biyu, walwala alkawari. Na uku, cin amana. Uwar da ta tsuguna ta haifi ɗan siyasa, ‘yan kwakwal ɗin sun haƙulla sai ya ci amanarta. Tambayi duk wani ɗan siyasa zai faɗa ma an ci amana ta yi. Shi yasa ga sunan kuka ɗaya suka an ci amana, da Allah sa ga ka. Dama a gidan cin amana ne. Ƙarya, walwala alkawari, cin amana, rashin kunya. Shi ne abu na huɗu. Duk ɗan siyasa bai san kunya ba. Tun da ɗan siyasa kila in yana APC, PDP fatin azzalumai ne, PDP ta yi kaza, yana ƙare waɗannan ɗuwa gobe ka ji shi ya faɗa PDP. An yi ko ba a yi ba? Ko in ɗan PDP ne, APC taron azzalumai, APC sun yi kaza, APC sun ka ɗaure mai bandits gindi, yana nan bayan ɗan ɗuwa ne gobe sai ka ji shi APC. To akwai rashin kunya da ya yi wannan, don haka duk ɗan siyasa bai da kunya. Ƙarya, walwala alkawari, cin amana, rashin kunya, sai mi annabiyar? Munafuci. Duk ɗansa, in dai ka yadda kai ɗan siyasa, to munafuki yake. In ko geme ne yayi fari kamar na Bello Yabo, in dai ɗan siyasa ne munafuki ne. In kuna da wanda za ku yi su, za ku yi suwa. Ni duk nace, ni bai da kowa ba. To Allah ya shirye, Allah ya shirye da mu. Sai dai kila iyaka abin da za a samu a ce wasu sun ɗara wasu dama dama, amma dai ɗan siyasa babu na ƙwarai, sai dai a ce wasu sun ɗara wasu dama. To Allah ya shirye da mu. Madalla, don haka muna ba shi shawara ya yi niyya ya bi Abba tun girma ne bai yi da zubewa ba, tunda yanzu ga shi nan duk ɗan majalisa sun bi shi, kaga an baka kai ɗai. Da kai sai su Bello Yabo da tare da kai. Shi ko Bello Yabo abin ga ba kamar da bai da wani amfani in siyasa ta taso. Tunda ni ko ƙuri'a ban jefawa balle kar ka. To Allah ya shirya da mu. To mu koma ga karatu mu. Shi ya aibi. Ai da shi ya diga nuna take. Ai shi ba duk wanda ai shi ya ga yanzu yana jin wa'azin da kai. To kuma ba a bari ko ci muna nan muna yi, ko da ka cika iskan muna muna yi. Duk ɗan siyasar da an Najeriya wa'azi na shekarun wa'azi na sun girmi shekarun siyasa ta faru da Tinubu. Duk wanda ka ansa sunan ɗan siyasa Najeriya, wa'azi na ya girmi siyasa ta. Don haka wa'azi na yana saman sai ko da ya fara siyasa ina wa'azi. Ba irin 'yan ranke na mallaman nan na da 'yan siyasa ka izowa ba. Kaji sanda na fara siyasa duk wanda a wata ciya yau Najeriya ba kowa na masannan. To mutum. Eh? To amen, amen. To mu je ga karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata kushaha, ku kiyaye rowa. Fa inna shuha, lalle rowa a halaka man kana qablakum, shi ya halakar da waɗanda na kasance gabaninku bani Isra'ila. Hamalahum, rowa ta ɗauke su ala an safaku dima'ahum, sun ka zubar da jinanansu, wastahallu maharimahum, sun ka halattar da abubuwan da an haram gare su. Kaga akan rowa, gudun ba da haƙƙin Allah, sun ka abin ga, sun ka zubar da jini, ya kai ga an kai ta kashe-kashe, sannan kuma sun ka halattar da abubuwan da an haram, abubuwa na saƙon Allah duk sun ka haɗa musu. Allah ya tsare mu. Kaga wannan yana daga cikin illolin rowa. Rowa in ka zama rowaci ga abin da Allah ya baka yana gurɓata zuciya. Rowa tana gurɓata zuciya. Allah ya tsare mu daga rowa. Sai ya ce rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. To sai fassara kalma ash-shuhu. Me ma'anar shuhu? Rowa. Mutallaqus shine wanda shinun ɗin shuhu ɗin nan ana karanta shi ta fuskoki uku, shine mutallaqus shine ana karanta shi fuskoki uku. Ko dai fuska ta farko ka yi ma shinun damma ka ce shuhu, ko ka yi mata kasara ka ce shihu, ko ka yi mata fataha ka ce shakku, duk ana karantawa. Shine ma'ana mutallaqus shine.
Menene shuhu? Huwal bukhl, shine ruwa, wal hirsu, da kwadayi, ruwa wanda ta surka da kwadayi. Ba mai cin abinka amma ga dan neman kwadayi, kana kyalle ido ga kayan wasu, to shine shuhu. Wakila an ce ashuhu, abin da ashuhu alhirsu, kwadayi, alama laysa indaka, ga abin da babu shi wurin, kwadayin kayan wasu, da kyalle ido ga kayan wasu. Wal bukhl, shi kuma bukhlu, ma indaka, ruwa abin da an gare ka, hana abin da an gare ka, shi abbakhili wanda ya hana abin da an gare shi. Ko shahihun bai ba da nashi kuma sannan yana nan yana kyalle ido ga shi ashahihun. Ma'ana duk dai ruwa dai ta Allah ya tsare mu daga ruwa. To ai mu tsaya dan ko hadda ya mun yi hadisai biyu. To Allah ya shiryar da mu. To haka dai za a ci gaba insha Allah ta'ala. Yanzu dai mun fara ko tsoratarwa daga ruwa, wanda ya san yana ruwa, to ruwa ba abin ƙwarai bace, kamar yadda za mu ji cikin sauran hadisan da za su zo. Kyauta, ka zan mai kyauta, ko baka nan an ga ce awa da wallahi mutum ne mai alheri, yanzu dai baya da, amma sanda yana da ai mutane sun amfana, kowa ya ga abin da shi kenan, ka samu shaidar ƙwarai, shaidar duniya ita ta lahira. Antum shuhada'ul lahi fil ardi. Muna tare. Abinda da faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da muka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ka sauƙaƙa mana ya aiki da abubuwan da muke karanta na gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ina tambaya.